Jama'a, assalamu alaikum. Wato ko matan aure, this video is for you. Yes. Ku daina barin yara ko kuma ku daina fakewa da yara suna hana ku jin daɗin rayuwar auren ku, ko kuma nuna mazan ku ƙauna, ko nuna mazan ku soyayya, ko kuma ku ji ma kanku daɗi. Because the same yaran nan ko ba ku daina sacrificing a kansu ba. Ba ku taɓa daina sacrificing a kansu ba, saboda an Allah ya riga da ya baku su, kun suna nan da ku da'iman. So haka za ku ci gaba da rayuwar kuna fakewa da yara, kuna hana kanku jin daɗi, kuna hana kanku haƙoƙinku. Ba zai yiwu ba. Shi kanku da kanku da kuke gani yana da haƙƙi da kanku. So ku daina fakewa, ku daina barin yara suna shigowa rayuwar ku da mazan, kuna hana mazan ku jin daɗi, kuna hana kanku jin daɗi. Wata fa daga ta aihu shi kenan, har wani Hausanci suke cewa wai daga ka aihu shi kenan san mijin ya koma kan yaron. Ƙarya ne. Dama can in daidai ba a san mijin, amma san miji daban, san yaro daban. Ba wani ɗa da zai hana ni san mijina ko nuna mijina ƙauna ko kuma ba mijina haƙƙin shi. Wata fa daga ta aihu, wai ɗan, wai za a kawo ɗa kan gado, kan gadon inda miji yake za a kwanta da miji, wai za a kawo shi ya zo ya kwanta jariri. Ba a mashi guri. Sai sa mace ta hana namijinta kwanciya da ita wai saboda yaro, ko kuma ta ce wai ta gaji yau wani ta yi rarrashin yaro, yaro kaza, sai sa ba ta da lokacin shi, ta hana shi abin nan. Wani zubin namijinta yana shan mamanta, amma saboda wai yaro wai ba ta bashi ba. Ke bashi mana, nashi ne mana. Me yasa ba za ki bashi ba? Ko kuma wai sai ka ji ana kai sauri, kai sauri, kai yaran nan su tashi, kai sauri, kai sauri, kai yara su tashi. Ba ki iya sa kayan kirki ba wai saboda kai yara. Ba ki iya hugging mijinki ba, ba ki kissing mijinki ba, ba ki iya zuwa yana dan zaune ki zo ki kwanta a jikin shi ba. Wai yara, yara, yara. Yaran nan da kuke muwa duk sun san komai. Yaran nan da ake wannan, show your man love a gaban su. Ba wani abu ba ne ba, ba wai sex aka ce ku yi a gaban yaran nan ba. A'a, ku nuna mu wannan abin da kuke yi ma yana sa yaro yana jin cewa this is good. In na tashi aure ma haka zan dinga ma miji. Ta riga da ta gani tun a gida, ya riga da ya gani tun a gida. To amma ku dinga kakkama jikinku. Wata kwalliya shikenan, da ta aihu ta daina kwalliya, har yaran sa gane cewa daga an ga ta yi kwalliya to za ta je unguwa ne. Wani abin akwai ɗaukan alhaki. Kina ɗaukan alhakin kanki, kina ɗaukan alhakin mijinki, kina hana ranki, saboda babu ranar gama da yaran nan, babu ranar gamawa da su. Daga jariran ta kansu ya kuruciyansu, secondary school, primary school, duk suna nan da'iman da ku. To tun ha yaushe ne zaki zage ki nuna mijinki, ki mishi style kala kala, ki gwada ta mishi bajinta kala kala? Wata fa da ta aihu fa shikenan, dan kwanon da kulolin da aka ware wa miji, baka ma gane wannan kulan miji ne ko kwanon miji ne, wai saboda kin aihu. Does that make sense to you? Does that make sense? Wata wai in kaga ta kira mijinta in tana da yara ko, to za ta gaya mishi maganan yaran ne. Eh, a yaro wane yana bukatan kaza. Ba ki iya kiran shi dan ki ji ya yake ba, ko kuma ki kira shi ki gaya mishi yau kin ga wani style kina so ya zo a gwada ba, ko kuma yau kin ga wani bajinta kina so ki baje shi da shi, ko kuma yau ki dan mishi wani abu, yau akwai massage na daban. Ba za ki iya yin wannan abun ba. In kaga wata fa ta kira mijin fa, ai baban wane, wane ne bai da lafiya, a'a wane ne yake son kaza, a'a kaza ne ya kare a gida kaza. A'a, Mother Teresa, kenki aka fara haifuwa. Kowa na da lokacin shi, yara ya zama suna da lokacin shi. Tsara abu ake yi, shi rayuwa tsari ne. In kika tsara shi, wala zaki ji daɗin rayuwanki, babu ɗan da zai hana ka rayuwa. Haka zaka ga wata matan, you sacrifice a lot akan yara, which yaran nan later on suna using advantage in wani sacrifice ɗin da iyaye suke yi akan su, suke using wannan against ɗinsu. Try to tell your child no. Try to nuna ma ɗanka cewa kai ma kana da, kai ma mutum ne, kana son farin ciki a cikin rayuwanka. Za ka ga wai an dafa abinci, wai kin zuba ma yaranki da yawa, wai ke kin tsaya kina ci. Wata ma ba za ta ma samu abin da za ta ci ba saboda ta ba yaranta. A'a, ba haka rayuwa yake ba, haka ake koya ma yaro lesson ba, ba haka ake nuna selfish. Be selfish for yourself sometimes. Ki nuna ma kanki cewa ke ma fa kina son jin daɗi. Yadda kai ma kake so yaro, haka ni ma ina so. Inda kai ma kana son soyayya, haka ni ma ina son soyayya. Inda kai ma kana son, ku daina tauye ma kanku haƙƙi saboda yara. Ku daina. I'm telling you this out of experience. Yes, and try it, you will thank me later, wallahi.